Farra, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Farra. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ya ba mu Habib a kunyace ce, "Please Dad, dan Allah ka bar shi dan Allah." Ya yi magana yana sauri ya fita a kunyace. Ɗan dariyan manya Dad ɗin ya yi, sannan ya kalli Zain ɗin da ke tsaye ce, "Wuce mu je mu raka shi." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Fita suka yi har mota suka raka Habib ya shiga, aka buɗe mai gate ya fice, aka mai da gate ɗin aka rufe. Dad ya juya ya kalli Zain ya ce, "Kaga haka ake son yara su zama kamilai natsatsu. Make sure you form friendship da Habib, sannan ka wuce ka je ko ma menene zaka ma gemu nan naka kamar ya dawo like normal human beings." Gemu wato baƙin black color. Dad ya yi magana yana kallon shi kamar ma yanda Zain ɗin ke kallon shi, sannan ya juya zai tafi. Kamar ma daga sama Zain ɗin ya ce, "Dad." Tsayawa cak Alhaji yayi, ya so ya share shi amma haka nan ji yayi ya kasa. Ya yi kewan ɗan nashi sosai. Juyawa ya kalle shi ya ce, "What?" Folding hannuwa Zain yayi a ƙirjin shi, babu kunya as usual yadda yake magana nan nashi, ya ce, "Dad, since that girl, that's her name ma." Ya tsaya yana tunanin sunan Farra kafin ya ce, "Farra, send her back to ƙauyensu. I don't want to her living in our house anymore." Tun da yake magana Dad ke kallon shi, yana so ya ci riban zance, hakan yasa ya ce, "Why?" Kaman jira Zain ɗin yake ce, "Saboda bata da kunya. She so rude and ta raina ni. Ni za ta ce ma ban da hankali? Da duk da she is 19 but ta fi ni, wai ta fi ni ɗan shekaru 26 hankali, ni wai ta fi ƙarfi na. She is so ungrateful." Ya yi shiru, zuciyar shi na tafarfasa. Dad ya ƙure shi ƙuri da idanuwa ba tare da ya ce mishi komai ba, kawai kallon yadda ma yake tafarfasa yake a zuciye, wai ta fi shi hankali, shi da yake shekaru 26 take da 20 ba ɗaya. Amma wai ta fi shi hankali, ba kunya ba tsoro haka take kallon idanuwansa take faɗa mishi wannan maganar. Hakan yasa Zain ya ce, "Dad, say something." Dan dariya Dad ya ce, "Finally, ‘yar yarinya ƙarama ta faɗa maka gaskiya. An ban ga single liar a magananta ba. Farra ta fi ka hankali, ta fi ka tunani sau dubu. Ba mu haife ta ba, but ta fi ɗan da muka haifa daraja mu. Zain, you are so irresponsible and senseless. And you are very very selfish. Zain, a cikin jirgi na kake abubuwanka? Banda haka ina kwance gadon asibiti, likita na ƙoƙarin ceto rayuwa na, kai kana can kana." Dad ya yi shiru da sauri yana rumtse idanuwa cike da baƙin ciki. Kafin ya buɗe idanuwan shi a hankali ya zuba su akan Zain ɗin da ke kallon shi ƙyam babu kyau kyafta idanuwa ya ce, "Ai ka ga irin halin naka. Baka san kunya ba, ba ka kunyan uban kowa. An banda haka idan kai laifi ka fi ƙarfi ka ce sorry Zain. Da gani daga ni har mahaifiyarka fushi muke da kai, amma ka ƙi ka apologizing. So who are you to crucify Farra? Ko me kai za a maka, don haka ma listen and listen very well. Farra is going nowhere daga gidan nan, 'cause nan gidan ubanta ne. Sannan ko me za ta gaya maka ko zagin ka ta yi ba zan taɓa hana ta ba. Don you deserve it until kai hankali ka dawo hayyacinka. Idan kai da kanka ka girmama kanka, nobody needs to tell her, da kanta za ta girmama ka. Don haka go and work on yourself and see wonders." Dad ya yi magana yana juyawa ya yi flat ɗin Hajiya Fatima da saurin shi, zuciyan shi na masa ba daɗi. Zain ya daɗe tsaye a wajen yana kallon mahaifin nashi, sannan ya sauke ajiyan zuciya ya wuce flat ɗin shi. Laila ya gani a falo zaune da kaya a jikinta tana shan glass of milk nashi. Ganin shi yasa ya ta bi shi da wani kallo. Ita dai Zain ɗin nan na bala'in biya mata a rai. Ƙofa Zain ɗin ya nuna mata ran shi a ɓace ya ce, "I am giving you one last final warning, kada ki ƙara shigo min ɗaki." A hankali ta miƙe tsaye, jikinta ya yi sanyi, ijiye glass cup ɗin ta yi, ta taho zuwa inda yake kusa da ƙofa, baki ta buɗe za ta yi magana ya wani daka mata tsawa, "Out!" Da gudu ta fita ta mai da ƙofa ya buga ya yi sama da sauri.
Wuraren ƙarfe 6 Mimi da Farra suka fita riƙe da leda da Mami ta haɗa mata na atamfa da gyaluluwa. Dad ya bata kuɗi, sai murna take. Murmushi sosai ta yi ta kalli Farra ta ce, "I really really like your parents, Farra. Suna da kirki. Ni ma yaushe zaki zo gidanmu ki ga momina da dadina?" Murmushi Farra ta yi ta ce, "Ki bari mu gama exam mu yi hutu, kin ga yanzu ranar Monday za mu fara exam, ba za mu samu lokaci ba." Gyaɗa mata kai Mimi ta yi ta ce, "Haka ne." Ledan ta Farra ta bata daga wajen ba tare da ta kai wajen motansu ba. Ta ce, "Bye, mu ce ki tafi." Wani kalan kallo Mimi ta mata ta ce, "Bara ki raka ni wajen motan mu ba?" Make mata kafaɗa Farra ta yi ta ce, "A'a, ni dai sai an jima." Za ta juya Mimi ta kama hannuwanta tana dariya ta ce, "Wallahi baki isa ba sai kin je. Ya Habib ɗin kike jin kunya haka, kike jin kunyan shi iye? Ashe ma kina da kunya. Wuce to mu koma. Mu je na jona ki." Babu yanda Farra ta iya, haka ta bi ta har gaban mota. Saukar da glass ɗin motan ya Habib ɗin ya zuba ma Farra manyan idanuwan shi. Da sauri ta sidda kanta ƙasa tana wasa da yatsuwanta. Ta rasa me yasa masu kaɗa idanuwa, she used to feel restless. A hankali ta ce, "Thanks for coming, ya Habib." Murya can ƙasa yana kallon ta ya ce, "You are welcome, Farra." Dan ɗago kanta ta kalle shi, haɗa idanuwa suka yi. Da sauri ta juya tare da ture Mimi da ke dariya tana kallon su. Ta wuce, Mimi za ta juya ta bi ta, da sauri ya Habib ɗin ya mata wani mugun kallo. Hakan ya sa ta kwashi ledojin ta buɗe bayan mota ta saka, sannan ta zaga ta shiga gaba suka wuce tana ta bashi labarin Farra da kuma yadda abubuwa suke faruwa da Farra ɗin. Hanyar flat ɗinsu ta yi daidai za ta shiga aka buɗe ƙofan. Zain ne ya fito yana sanye da wani shirt da white abun nan da suka kama shiga wani. Ga mamakinta sai ta ga fuskan shi ya canza mata, ya ƙara mata wani cika da bala'in kwarjini. Da sauri ta ɗauke kanta daga kallon shi tare da ɗan komawa baya ta hanyar sauka daga ɗan staircase ɗin da zai sada ka da ƙofan shiga ɗakin. Ta juyar da fuskanta gefe tana jira ya fito ya zo ya wuce ta. Ta shiga ƙamshin da yake na shiga hancinta, ita bata san ma yana cikin gidansu ba, maybe ma yana ɗakin Mami ne, don tuntuni ita da Mimi na ɗakinta suna hiransu. Sai da ya ƙare mata kallo daga sama har ƙasa sannan ya fito daga ɗakin ya jawo ƙofa ya rufe kafin ya fara saukowa a hankali yana kallonta. Yana kallon yadda gashinta ke lilo, yana kallon yadda heart ɗinta ke beating. Tsayawa ya yi a gabanta tare da maida hannuwan shi cikin aljihun wandon shi. Cikin kakkausar murya ya ce, "Repeat abin da kika faɗa ɗazu." Wani kalan faɗuwa gabanta ya, amma still dai ta yi shiru ba tare da ta kalle shi ba. Jikinta na ɗaukan wani kalan sanyi da bata san ma daga ina ba ne. Ƙara ɗaga ƙafan shi yayi ya matso dab da ita, hakan ya sa ta saki wani kalan ijiyan zuciya ta juya da sauri za ta bi gefen shi ta wuce, don ma ko kaɗan ma ba ta so ta nuna mai ma tana tsoron shi. Sama da ƙafa yayi a sa mata ƙafa a gabanta, ko kaɗan ma bata lura ba. Wani kalan baya ta yi za ta faɗi, ihu ta yi tare da miƙa hannuwanta za ta cafke shi. Hannun shi ya saka ya kaɓar da hannayen nata da ke ƙoƙarin kama shi. Cike da mugunta ji kake deep ta kai ƙasa tana buge bombom ɗinta. Wani kalan yatsine fuska ta yi a wahale ta ce, "Wayyo Allah na, Mami." Hawaye ta ji za su zubo mata, ta hana su zubowa ganin yadda yake kallon ta kamar ma jira yake mata ya kuka. Tana cizon leɓe tana ƙoƙarin tashi a hankali. Sosai yake binta da kallo kamar ya samu fim. Ya mata mugunta ne dan ya ji daɗi, but bai san ma me yasa ba, haka nan ya ji kamar ma shine ma ya faɗi ganin pains a idanuwanta. Duk da ta ƙi ta yi kuka, ji yayi shi ma yana jin zafin buguwa. Ji yayi shi ma yana jin zafin buguwa a bayan shi. He don't even know why he is sharing her pain. Ya so ya mata lafiyayyen mugunta da sai ta yi regretting zagin shi da ta yi, amma ji yayi ba zai iya ba. Hakan yasa ya saki gajeruwan tsaki ya wuce ya barta a wurin tana ƙoƙarin tashi. Sai da ta tashi sannan ta juya ta kalle shi, ganin ya ɗan yi nisa da ita yasa ta ce, "Kuma Allah ya isa na." Cak Zain ɗin ya tsaya, sai kuma ma ya juyo da wani kalan sauri ta shiga hawa stairs. Tana waigawa tana kallon shi. Sai yanzu ta lura ma ya mai da gemun shi baki. Sai da ma ta buɗe kofan su sannan ta shiga falo ta tsaya ta juya ta kalle shi. Yana tsaye inda yake yana kallon ta. Gwalo ta mai tare da balla mai harara ta ce, "In ka isa ka zo nan ka ga abin da zan maka." Wani kalan dariya ne haka nan ya ji ya zo mai yadda ta dage tana mai gwalo tana hararan shi. A dole so take ta ɓata mai rai. He finds yadda take mai gwalo da harara so adorable.
Kamar ma ya ciro wayan shi ya mata hoto. Murya can ƙasa, trying to provoke her. Shi ma in the same way she is trying to provoke him, ya ce, "Jealousy." Hakanan ji ta kamar ma ya ƙona mata mari. Wani kalan abu ne ta ji ya tsaya mata a wuya. Kasa ci gaba da hararen shi ta yi a natsi yadda yake magana, maganan shi da Hausa babu ihu. Ya ce, "Idan kina so na ne, ki je ki gaya wa Dad, kin ga I can't help you na dinga tab." Da wani kalan bakin sauri ta ce, "Allah ya tsare ni, Allah ya tsare ni, wallahi na fi ƙarfinka. Ko kai ne last man on daughter, kawo min glasses ɗina akan table." Kamar daga sama ta ji muryan Dad. Da wani kalan sauri ta juya tare da mai da ƙofa ta rufe, tana kallon falon, gabanta na bugawa. Ta ɗauka Dad yana falo ne, har ma ta fara tsoro shikenan an ji maganan da suke yi. Da wani kalan sauri ta ce, "To, Dad." Wajen glass ɗin ta yi ta ɗauka, sannan ta yi sama daidai Dad na fitowa daga wani ɗakin a sama. Ya ce, "Ke da Mimi kike surutu haka a ƙasa? Ba a ma gane me kuke cewa, sai surutu kuke ko?" Ɗan murmushin yaƙe ta ce, "Sun tafi, Dad." Karɓan glass ɗin yayi ya ce, "Mami ta kwanta, kanta na ɗan ciwo. Kin iya irin fruit salad ɗin nan da ta koya min? Ta koya miki?" Da sauri Fara ta ce, "Eh, na iya, Dad." Murmushi ya ce, "To, je ki haɗa mini, zan tafi masallaci na dawo. In na dawo sai ki kawo min side ɗin Hajiya Fatima." Gyaɗa masa kai kawai ta ce, "To, Dad." Sauka yayi ƙasa yana mamakin maganganun da ya ji just now Zain da Farra na yi, dan actually yana kan stairs ya ji. Dan murmushi yayi a ran shi ya ce, "Alhamdulillah," sannan ya wuce fita. Side ɗin Zain yayi bai gan shi ba, hakan ya sa ya fito ya wuce masallaci. Ga mamakin shi a sahun farko ya ga Zain, ba ƙaramin daɗi abun ya masa ba. Domin dai yana da tabbacin cewa ɗan nashi ya fara karɓan saƙon nashi. Monday, wuraren ƙarfe 8 saura minti 10, suna zaune a dining da Mami da Farra, dan Dad na ɓangaren Hajiya Fatima. Zain ya buɗe ƙofa ya shigo, yana sanye ne da suit baki, ya shirya tsab da shirin zuwa aiki. Ya yi bala'in kyau, hannun shi riƙe da jakan laptop. Daga Farra da ke zaune dining ɗin da uniform a jikinta tana breakfast, da Mami da ke zaune kusa da ita ma tana breakfast. Duk bin su da kallo suka yi. Fuskan shi a ɗaure ya ƙaraso kujeran kusa da Mami, ya ja ya zauna a hankali ya ce, "Mami, good morning." Ya yi magana yana kallon agogon hannun shi, sannan ya ɗauki cokali ya saka a abincin da Mami ke ci. Ya shiga ci ya ce, "Mami, I'm almost late." Sosai mamin ke fushi da shi, amma ji ta yi zuciyanta ya ɗan yi sanyi. Kula ta jawo ba tare da ta ce masa komai ba za ta ƙara mishi Irish. Da sauri ya ce, "This is enough, Mami." Ta gefen idanuwa Farra ta ɓalla mai harara ganin yadda ya wani zo yana cinye ma Mami abinci. Tashi ya yi bayan ya cinye yan few Irish da ke plate ɗin Mami kawai da ya saka hannuwa ya ɗauki mug ɗin tea ɗin Farra da ke gabanta. Ya kafa baki a tsaye yana sha. Ɗan turo baki Farra ta yi tana kallon shi, ranta a ɓace sosai. Mami da ke kallon shi ta ce, "Bara ka ce na maka tea ba, sai ƙanwarka za ka shanye mana ta? Ina ce kofi kai kake sha. Yaushe ma ka fara shan tea?" Ijiye cup ɗin a gaban Farra ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "I feel like having tea this morning. Bye, Mami." Ya yi magana yana wucewa, ko a single look bai ma Farra ba. Ɗaure fuska Farra ta yi ta mau, ta rasa ma me yasa yake tononta da faɗa. Da ƙyar ta samu ma tea ɗin nan ma yayi sanyi ya huce fa. Kallon ta Mami ta yi, ganin ta ɓata rai ya sa ta ce, "Yi haƙuri, ne miki wani yanzun nan, sai na ƙara miki ruwan sanyi saboda ki iya sha ko?" Tashi ta yi ta ɗauki jakanta da ke kan kujeran kusa da ita ta ce, "Mami, na ƙoshi, ban ma so na sha tea in dama kar na je muna exam in ji fitsari ne." Ɗan murmushi Mami ta yi, ta zo ta bayanta ta tayo ta, ta goya jakan ta ce, "Allah ya bada sa'a exam. Allah ya bada sa'an exam, take care." Murmushi ta yi ta juyo ta rungumo Mami ta ce, "Thank you, Mami na. Bye." Ta sake ta tana wucewa ta fice daga ɗaki ta yi waje abunta. Zain ta gani tsaye a gaban jeep jikin shi yana kallon agogon hannun shi, bata san ma me yake jira ba. Ɗauke kai ta yi ta ƙarasa saukowa daga stairs ɗin abunta. Tana tafiya abunta da wata bottle na pink a hannunta mai bala'in kyau.
Laila ta gani ta fito daga side ɗinsu, ita ma ta saka baƙin suit kalan na Zain, ta ci uban heel, tana tafiya tana kwarkwasa ganin Zain. Hakanan jifar da ta yi a ranta ya ɓaci, a hankali ta ce ina ma ta turguɗe ta faɗi ƙasa. Aiko kaman yankan wuƙa turguɗewa heel ɗin nan yayi, sai ga ta a ƙasa. Wani kalan kwashewa da dariya Farra ta yi da ya sa ma daga Zain har Laila suka hau kallonta don ba su ga what's funny a nan ba. Mutum ya turguɗe faɗi ƙasa, har da ma tsalle Farra ta hau yi tana juyawa tana riƙe ciki tana kallon Laila. Tashi Laila ta tana kakkaɓe hannuwanta ta yi gaban Farra da ke dariya sosai. Abunta ba ta yi wata wata ba ta kwasa mata mari ji kake fas. Wani kalan mahaukacin ihu Farra ta yi da gidan ya wani kalan amsawa ta dafe kuncinta. Da wani irin sauri Zain ɗin ya taho wajen, bai yi wata wata bai ɗauke Laila da mugun mari da ya sa ma sai da ta shiga tangal-tangal za ta zube a ƙasa. Ran shi a ɓace ce, "How dare you slap her? Is something wrong with you?" Ya yi magana yana ƙoƙarin kai hannuwan shi biyu ya ɗaga Farra da ta tsuguna tana riƙe da ƙuncinta. Hawaye yana fitowa mata daga idanuwa. Daidai mami ta fito dan ta ji ihun Farra, haka ma Alhaji da ke ƙoƙarin fitowa shi ma ya ji ihun Farra. Hajiya Fatima ta rako shi wajen. Hango su da Farra ta yi yasa ta wani fashe da kuka sosai dan bala'in haushin su take ji. Da yake son yara har nema yayi ya faɗi jin kukan Farra, da sauri ya ƙaraso wajen yana kallon Farra da ke kuka sosai. Zain ɗin ya riƙe hannuwanta. Ga Laila a gefe ranta ya yi kicin kicin. Cike da damuwa da ya kama Farra ya ce, "Menene, me ya same ki kike kuka haka, daughter?" Hmm? Cike da damuwa Dad ɗin yake tambayar tata. Wani kalan fashewa ta da kuka ta ma kasa magana, hakan yasa Zain iya ce, "Dad, is Laila that slapping her?" Cikin kuka sosai kamar jira take ta ce, "Dad, ya Zain ya sa ta tamare ni kawai dan na fito daga ɗaki ina dariya, shine fa yace ta mare ni." Wani kalan buɗe idanuwa Zain yana kallon Farra jin pure liar. Cikin tsananin fushi da Zain ɗin ya daɗe bai gani akan fuskan Dad ba ya ce, "Wannan wani kalan mugunta ne, Zain, for God's sake, eh? Me ta maka? This girl has exam, kun sa ta ma kuka, banda ma haka ma bata da lafiya and you." Ya juya ya kalli Laila ran shi a ɓace ce, "How dare you raise your hand akan ƴata? Wallahi wallahi duk ran da kika ƙara taɓa mun Farra sai kin bar gidan nan, na gaya miki. Nobody touching yara na, kowa na gidan nan ya san dokata. Ke ma na ɗaga miki ƙafa dan baki sani ba. Ɗaya daga cikin mata babu ɗaya daga cikin matana da ba su san wannan ba. A dalilin haka ɗaya daga cikin matana ta bar gidan nan." Dad ya yi magana yana kai hannuwan shi kan fuskan Farra da ya yi shaɓe-shaɓe yana sharewa ce, "Ki daina kuka, ya isa haka nan, ya isa." Juyawa mami ta koma ɗaki ta mai da ƙofa ta rufe ba tare da ta ce komai ba. Zain a zuciya ya juya zai wuce, Dad ya ce, "Zo nan, ban ga da kai ba. Ban gama da kai ba. Ka zaci you will go scot free ne? Kai kaɗan? Ka yi kaɗan to wallahi. To dawo nan." Dawowa ya a hankali ya tsaya yana kallon baban nashi da ke goye da Farra, da ke goge wa Farra hawaye. Har a lokacin ma sai da ya gama sharewa ta sannan ya zo ya kalli Zain ɗin ya ce, "Wuce ka kai ta makaranta, direban ta ya fasa kai ta, kai ne za ka kai ta." Dan kallon shi Farra ta yi ganin yadda fuskan shi yayi kaman zai kuka ya sa ta jiran ta fes. A hankali kamar munafuka ta ce, "Dad, jakana na min nauyi, cire min." Cire mata jakan Dad ɗin ya shiga yi sannan ya miƙa ma Zain ɗin ya ce, "Gashi ki riƙe mata. Gashi ka riƙe mata ku tafi. Ya mata nauyi." A hankali Zain ɗin ya saka hannuwan shi ya karɓi jakan kamar ma ya ɓarka jakan yake ji. Dad ya kalli Laila da kanta ke ƙasa ya ce, "Ke kuma wuce ki bi direba ya kai ki kamfani, idan ma Zain ya kai ƙanwar shi makaranta ya taho. Wucewa dukkaninku wuce ku tafi." Wucewa Zain ɗin yi a hankali da jakanta a hannu, a Farra na bin shi a baya ransa fes kamar ma ranta fes kamar ma an yi mata kyauta. Bude bayan motan yayi ya jefa jakan nata ya maida ya rufe ya shiga gaba. A hankali ta taho gaban mota tana kallon Laila da za ta shiga mota da ke kai ta school. Suka haɗu idanuwa da Laila, gwalo ta mata sannan ta shiga motan Zain ɗin da sauri tana rufe ƙofa. Wani kalan jan mota Zain ɗin yayi da gudu ya fice. Kana gani ka san cewa an yi mar dole ne ba tare da yana so ba. Wani kalan mahaukacin gudu da Zain ɗin ke yasa bata san lokacin da ta ja seatbelt ta saka ba tana kiran sunan Allah a zuciyanta. Ganin yana gab da buge wasu yara 'yan makaranta da ke ƙoƙarin tsallake titi yasa ta rumtse idanuwa da ƙarfi ta ce, "Ya Zain." Da sauri Kiris ya buge su, ya wani karkace ya bi ta gefen su ya wuce gaba kiɗe titi da yaran aka hau ihu. Juyawa baya Farra ta yi da sauri tana leƙen yaran da ta gama wani mutumin ya shigo titi da sauri ya kama hannuwansu ya tsallaka da su, sannan ta juyo ta kalli Zain da yake ci gaba da gudu abin shi kamar ma ba kan titi yake bi ba, ko kuma mu ce kamar kan titin baban shi. Cike da tsiwa ta ce, "Ya Zain, ni dai in gudu za ka yi da ni ka sauke ni." Wani kalan matsiyacin burki ya ci, ya yi fakin a gefen hanya, sannan ya juya ya kalle ta kamar ma yadda take kallon shi, dan ma bata zaci saboda ita ya burki ba. Cikin kakkausar murya ya ce, "Get out." Wani kalan zara idanuwa ta ta kalle shi, sannan ta juya ta kalli kan hanya da suke na farko, bata san ma wajen ba, sannan har yanzu suna da ɗan nisa da makarantansu. A hankali ta juya da kanta ta kalle shi, yadda idanuwan shi suka yi ja yasa ta ji tana ma shakka ta yi magana, hakan yasa ta yi shiru ta tare da sunkuyar da idanuwanta ƙasa ba tare da ta yi motsi ba. Wani kalan tafarfasa ran shi yake, cikin tsananin fushi ya ce, "Baki ji ni ba ne? Or do I have to repeat myself, which I totally hate?" A hankali ta ɗago kanta ta kalle shi, bakinta na rawa sosai, a hankali ta ce, "Ya Zain, ban san hanyar school namu ba daga nan, kuma da nisa, na ma manta da kuɗina a gida." Wani kalan ihu yayi ya daki steering mota ya ce, "I don't care. Yaran talakawa ga su can irin irinki trekking suke yi zuwa makaranta duk nisan school. Why is your own different? Is it because kin saba jin daɗin kuɗin babana ba?" Yayi magana yana mata wani matsiyacin kallo. Wani abu ta ji ya tsaya mata a wuya, hakan yasa ta kalle shi. Gira ɗaya ɗaga mata cike da iskanci ya ce, Da kina bush ɗin nan naku, da har yanzu ma baki samu ma daman zuwa makaranta ɗin." Kai, wayyo Allah. Duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda wannan drama za ta ci gaba da kasancewa. Ku ci gaba da bibiyan wannan littafi mai suna Farra.